من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta Ƙur'ani mai girma, bisa ga taimako da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma yin aikin daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai ya kuma ɗauki rayuwarmu akan imani. Dukkan wani abun da ya dame mu a ƙasarmu Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana. Kuncin rayuwa da ake ciki musamman a waɗannan kwanaki masu albarka na abun da za a ci ko abun da za a sha ko abun da ya kama da haka, ga duk wanda ke da takura a rayuwa Allah ya yalwata masa. Duk wanda rayuwa ta kuntata gare shi Allah ta'ala ya sauwaka masa. Wanda bai da lafiya Allah ta'ala ya bashi lafiya. Dukkan wani wanda ke da wata damuwa a cikinmu Allah ya magance masa. Dukkan cikinmu wanda ke da wata buƙata a wurin Allah, Allah ta'ala ya biya masa. Ayyuka da muke a wannan wata mai albarka muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Wuraren da muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 8 ba a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445. Mun shiga sati na biyu kenan. Yau ranar farko a cikin sati na biyu a watan Ramadan. Ina isowa ɗinnan na fito zan shigo masallacin nan ake bani labarin akwai wani mai sarauta a ƙauye da ke cikin Lame District a Toro Local Government mai suna Alhaji Garba Badamasi, an sace shi kuma ana ta neman sa, daga baya sai aka samu gawarsa. Ina shigowa ɗin ake gaya mini. Muna ta'aziyya zuwa ga mutanen ƙauyensa da kuma district na Lame da kuma Toro Local Government da jihar Bauchi gaba ɗaya akan Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsa. Waɗanda suka kashe shi a babin zalunci Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba Allah ta'ala ya tona asirinsu ya kaskantar da su, kuma Allah ta'ala ya sa su zama darasi ga mutanen banza kada gabo ya aikata. Waɗanda aka sace a jihar Borno, Kaduna, Sokoto da ma wasu wuraren da ba mu da labari duka Allah ya kuɓutar da su. Dukkan wani mutum da aka yi garkuwa da shi a babin zalunci Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Mu da muke kubuce Allah ta'ala ya ci gaba da kare mu daga sharrin masharanta.
In akwai tambayoyi masu munasaba, guda ɗaya ko biyu, in yi yawa guda uku, sai a karanta bisa ga yanayi na lokaci, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, malam, Allah ya ji kan iyayen malam da malamansa.
Amin ya hayyu. Amin ya hayyu ya qayyum. Jazakumullahu khaira.
Yake cewa, malam, menene hukuncin mutumin da ya zo inda ake rabon gado, ya ce shi miskini ne, a bashi wani abu a ciki? Sai aka ce masa wannan dukiyar na magada ne, ba za a bashi ba. Sai ya ce me yasa ba za a bashi ba bayan Allah ya ce idan miskini suka halarci inda ake rabon gado a ba su wani abu daga ciki? Sai ya karanta musu wannan ayar: wa idha hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin wa qulu lahum qawlan ma'rufa.
farzuquhum minhu
Shi ne suke neman ingancin a ayan da ya kawo a daidai wannan muhallin. Sako daga mai ƙauna kadan Allah, Baba Gana Amsani Monguno.
Ina ji wannan shi ma wani gardi ne irinmu, maybe product ne na tsangaya, tunda har aya ya kawo musu. Alhamdulillah, jikina da matuƙar sauƙi yau, musamman an kwatanta da jiya da shekaran jiya. Bil hakika akwai ci gaba. Allah ya saka muku da alkhairi akan addu'o'in da kuke. Idan ana raba gado, maganarsa akwai kashin gaskiya. Ayar da aran ma ya ja, wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa, zai zama cikin Suratul Nisa aya ce ta 8, zai zama aya ta 8 a Nisa. Wannan aya tana nuna cewa bayan magada akwai wanda ana dan san musu gabanin a fara raba gado. In sun zo wajen, aka kira mutane guda uku. In kana neman gane hikimar me yasa aka yi, ka duba tafsirin Sheikh Abdulrahman bunu Nasir bunu Abdullahi bunu Nasir As-Sa'adi rahmatullahi alai. Shine ake mar kirari da Allamatul Qasim. Malami ne na Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Cikin tafsirinsa na Taisirul Karimin Rahman, ƙarƙashin wannan aya din ya ce a cikin wannan aya akwai bayanin hikimar shari'a na nuna hukunce-hukunce kyawawa da kuma taimakon wanda bai da shi, da kuma ɗan ba da wai irin abin da ake cewa in ido ya gani kada a haramta masa. Shi yasa za ka ga a sunna ya ce fiyayyen halitta ya karanta da mu a hadisai da dama, ko bawa kake da shi, in aka kawo maka abin sha'awa kar ka haramta masa, ka ɗan ɗauki ɗan wani abu ka bashi. To irin wannan yana rage rowa. In aka ba wa mutum ya ɗan mai da kwaɗayinsa, sai hankalinsa ya kwanta. Yanzu in ana girki a makwabtanku a gidanka, sai ya zama ba sa san muku abin da suke dafawa, to za ka riƙa jin ƙanshin na fitan hankali ne. Saboda me? Saboda rai ya fi sha'awar abin da aka haramta masa. Kuma mai dalili? Saboda shaidan haka yake. Duk abin da yake haramun ne gare ka, to shaidan ya fi sa ka so shi. Shi yasa za ka ga mutanen da ke fita su yi fasikanci a waje da matan banza, za ka samu wani lokaci ba su kai kashi 10 cikin 100 matansu da gida daraja ba. Saboda me? Saboda haka sunnar shaidan take kwataitar da mutane kan abin da Allah ta'ala ya haramtar musu. Mafhum? Tayyib. Kuma in kana son sanin hukunci na hakika akan za a ba wa mutum wannan gudu dan kason alakoro a cikin kayan gado gabanin araba ko ba za a bayar ba, kuma sai ka duba Ma'alimu Tanzil na Imamul Baghawi rahmatullahi alai, ya yi gamsasshiyar magana a kai. Na farko ya kawo maganar Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah. A fahimtarsa shine ayar an soke ta, ba a hukunci da ita. Ma'anar ayar shine wa idza hadara alqismata ulul qurba, mutane uku Allah ya kira idan suka halasci wajen rabo, shine qismatal mawarith. Idan suka zo wajen raba gado, na farko ulul qurba, dangin mamaci na jini wanda shari'a bata ba su gado ba.
Akwai waɗanda 'yan uwanka na jini, amma an kada su ba su da gadonka, to da su su ne ulul qurba. Na biyu, wal yatama, da marayu waɗanda suke talakawa ne. Idan marayu sun kai su ci zakka, to ana ba su. Da yawa suka ce in ba za su ci zakka ba sai an ba su ba. Na uku, wal masakin, sai aka ce da miskinai. Kaga a nan shi ya ce shi miskini ne, shine inda yake so ya fake. Kaga a cikin ayar an kira uku: ɗaya dangi ne na jini, biyu kuma kawai haƙƙi ne na addini, amma mafiya yawa ba dangi na jini ba, su ne marayu da miskinai. Sai Allah ya ce farzuquhum min, ku azurta su daga wannan gadon, kuma ku gaya musu magana mai daɗi. Idan kuɗin da za a raba gadon naira miliyan 5 ne, sai a ɗauki koda naira 10,000 10,000, sai a ce to ku ulul qurba ga 10,000 naira, wal yatama ga 10,000, wal masakin ga naira 10,000, sai ku yi haƙuri da abin da ya sawwaka. Wannan dai kawai mu nuna muku mun yi appreciating zuwa wajen raba gado nan da kuka yi ne, ku shaida mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai a ɗauki ɗan wani abu sai a ba su, misali na bayar. To shi a fahimtar Sa'idu bin Musayyib alaihi rahmatullah, ayar an soke ta. Kamar yadda muka sani, akwai ayoyi da suke an soke, akwai mansukh wan nasikh. To a fahimtar sa an soke, amma kaulin jumhur ayar ba a soke ba. Don gaba da Sa'idu bin Musayyib akwai Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, shi ya ce ba a soke ayar ba. Sannan akwai Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai, wanda muke ce Ibrahim Nakhai. Akwai Imamu Zuhuri, shine Muhammad bin Muslim bin Abdullahi bin Shihabi Zuhuri, shi ma ya ce ba a soke ba. So waɗannan bil haƙiƙa a ƙarfin hujja, hujjarsu ya fi ƙarfi akan maganan Sa'idu bin Musayyib. Ko da dalilin samun Abdullahi bin Abbas a cikin tafsirin Ƙur'ani, babu kokwanto mustawa tasa a daraja na sahabi na gaba da tabi'i. Sannan matsayinsa a wurin Ƙur'ani na Abdullahi bin Abbas ya fi na Sa'idu bin Musayyib. Na uku, shaidar da fiyayyen halitta ya bayar akan Abdullahi bin Abbas, wannan gagara ba ne a duniyar Ƙur'ani. So kula ga wannan abun da ya ɗauka, ana ganin cewa ya fi ƙarfin hujja. Daɗin daɗawa, Ibnu Abbas Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda shi Imamul Baghawi rahmatullahi alaihi ya kawo, Mujahid bin Jabr shi ɗalibi ne na Ibnu Abbas, shi ma malamin Ƙur'ani ne. Shi yana fahimtar ɗan ba su ala koran gadon, a ɗan ba su ɗan kaɗan su taɓa ɗin, shi yana ga yana kawo matsayin wajibi. Me dalili? Don Allah ya ce farzuquhum min, farzuquhum, ku azurta su daga gare shi, ya ce fi'ilul amri ne. Shi kwa fi'ilul amri idan Allah ya faɗa ana ɗaukansa a wajibi ne in umarnin Allah ne. Ba ka me da umarnin Allah ya zama mustahabbi sai ka samu dalilin da ya ce ba wajibi ba ne. Amma ga duk mai imanin Allah ya ce yi kaza, to abin da muke kaddara to dole ne mu yi, har sai an samu wani dalili da ya ce an muku sauƙi ba dole ba ne. To da ka shi ɗauka wajibi ne. Ibnu Abbas Allah ya ƙara masa yadda sai ya ce, amma idan magadan yara ne ƙanana, babu mai hankali a cikinsu da za a iya ɗan shawartansu a ce muna so mu ɗan ba da ɗan ala koro gabanin a raba muku, 'yan ƙanana ne, babansu ya rasu ya ba su su huɗu misali, ɗaya shekara 5, ɗaya shekara 4, ɗaya shekara 3, ɗaya shekara 1, kaga ba su da cikakken hankali. A nan sai ce in ba su kai a nemi consent ɗinsu ba, yana ga a haƙura da ba wa ulul ƙurba ɗin nan wale ta mawul masakin. Amma in akwai masu wayo a ciki, za a ce da Allah muna so a ɗan ɗauki ɗan wani abu dai da ba zai cutar da ku ba, za a ɗan ba su. Suka ce a to bismillah mana, ai babu damuwa. To a nan sai a yi. So kula ga wannan, wannan shine matsalar. Idan yara ne ƙanana ga matakin, in manya ne kana da hujja, in an baka sai ka taɓa, amma kuma kada zuciyarka ta mutu. Shi wanda ma babansa ya rasu ba a karantar da shi ƙwallafa rai a kan gado ba, ba a karantar da ƙwallafa rai ba. Ka tashi ka nemi naka, in ka nemi Allah zai baka. Mutane da dama iyayensu suka rasu, in suna da zuciya da rufa sai ce to a raba wa 'yan uwana, ni na haƙura da abu. To haka ya dace ka zama, ba ka saka rai akan abin da ba naka ba har da jan aya, tare da cewa jan ayar da kai ba kuskure ba ne. In kuma an baka to babu laifi. Wallahu ta'ala a'alam. Amin ya rab.
Sai malam mai tambaya ta gaba take cewa mace ce take cewa Allah ya ji kan iyayen malam da rahama.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, an yi min aure amma kafin na tare sai Allah ya wa mijin rasuwa. Shin zan yi masa takaba ko ba zan yi ba? Sai da yawa da suka rubuto takardun neman addu'a a wurin malam da 'yan uwa musulmai. Bukatunsu da yawa wanda lokaci ba zai ba da dama a furta ba. Allah ya sani, malam, sai a sa su addu'a.
Malam Ibrahim, kai ma lauya ne kenan. To Allah ya sani irin da barbarunku na ustazai. Wato kowa dai ya ji dai an taba shi, Allah ya san bukatunsu. Na farko, baiwar Allah, muna fara miki ta'aziyya na rasuwar wannan mai gidan naki da aka ɗaura aure baki tare ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa, da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Na biyu, maganan tambayan ki, shin zaki masa takaba ko ba za ki yi ba? Lajinatu da'ima lil buhuthil ilmiya sun amsa tambayoyi da dama da ke da alaka da wannan. Daga cikin alaka da kai tsaye shafi tambayar ki, akwai amsar da suka bayar a volume na 20, namba na 412. Sun tabbatar da cewa za ki masa takaba, amma bayan takaba kuma ke ma kina da wasu haƙoƙi da za a baki. Na farko suka ce idan mace aka ɗaura aure da miji bata tare ba, babu wata mu'amala ta aure tsakaninsu, sai Allah ya ɗauki rayuwarsa, to akwai wasu abubuwa guda uku da dole sai an kiyaye. Abu na farko shine sadakinta. In an bata, ko da babu mu'amala ta aure tsakani, ta riga ta ci sadakin, don ba ɗaya ne da wanda aka sake ta ba a yi mu'amala da ita ba, wannan rasuwa ya yi. So da haka sadaki ta ce. In ba a ba da sadaki ba kuma ba a ayyana ba, saboda yana halatta a jinkirta, to tana da me za a ba ta? Sadaqul mithil. Sai a duba mace kwatankwacinta a daraja nawa ne. A wajen daraja in ana yi, mu kiyaye, Allah ya halice mu duka bayi ne, amma ya ɗaukaka wasu akan wasu. In aka samu mace da za a ce ga ta nan darajarta, darajar mace na faruwa na farko alakarta da Allah, tana da imani na biyu ilimin da Allah ya bata. In aka ce ga ta nan ta haddace Qur'ani, to darajarta ba ɗaya ne da wadda bata haddace ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bunna mamata yake, wanda ya haddace Qur'ani kabarinsa ya fi daraja akan wanda bai da hadda. So da haka duk duniya ba a daidaita wanda ya haddace Qur'ani da wanda bai haddace ba. So darajar ta ya karu. In bayan haddan Qur'ani, misali a ce ta je ta yi karatu, ita injiniya ne ko accountant ne ko gogaggiyar lauya ce ko medical doctor ne ko pharmacist ne, to ya ƙara mata daraja. Mafhum? So waɗannan ana duba duka, sai a duba to mace irin ta nawa ne sadakin. In an kiyasta sai a bata sadaki. Na farko kenan. Na biyu, akwai yin takaba a kanta. Za ta yi wa mamacin nan takaba, shine za ta masa idda ta rasuwa. Ita ma takaba fa idda ne. Akwai iddatul talaq, akwai iddatul wafa. Akwai idda na shikan aure, akwai idda na rasuwa. To wannan ma iddar rasuwa ne. Dogaro da wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa, ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Zai zama cikin Bakara aya ta 234. Allah ya ce wanda suke rasuwa a cikinku suke barin matansu. A wannan an toge ko ba wani togewa? Aka ce ka wanda suke barin mata, ita iyalinsa ne ko ba iyalinsa ba? Iyalinsa ne. Za su yi jinkiri na yin iddar rasuwar mai gida wata 4 da kwana 10. Kaga tunda babu mu'amalan aure, ba a tsammanin juna biyu tare da ita, don haka ba ta shiga cikin babin wa'ulatul ahmali ba. Kawai sai a batta a wannan hukunci din. Sai na uku shine cewa in za a raba gado, za a bata gado. Suka ce akwai gado, tana da gado, ta ci sadaki, za ta yi idda, sannan kuma za a raba gado tare da ita. Waɗannan haƙoƙi sai a kiyaye. An taɓa yi wa Ibnu Abbas, afuwan, an taɓa yi wa Ibnu Mas'udin tambaya radiyallahu an akan wannan, kamar yadda su mutanen lajina suka kawo. Malamanmu na lajina, Allah ya ji kansu, rayayyu Allah ya kara musu lafiya, A mujalladi na 20 a namba ta 412 cewa ga wata mace nan ba a bata sadaki ba, mijin ya rasu kuma babu wata mu'amala tsakaninsu, yaya za a yi? Sai ce tana da sadaqul mithl, sai ba da fatawa irin wannan. Amma a lokacin da ya faɗa, ijtihadi yayi. A cikin taron akwai sahabi Maƙil, sai ya miƙe sai ce, ai yadda kai ijtihadin, na taba jin manzon Allah sallallahu ya ba da fatawa kwatankwacin irin wannan. Ibn Mas'ud sai yayi matuƙar farin ciki. Don me? Don ijtihadinsa ya dace da hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. So da haka waɗannan su ne hukunce-hukunce guda uku da suke kan wannan baiwar Allah, insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Tambayoyi kamar masu neman addu'o'i akwai su da yawa. Ko fitowa na a gida ba da daɗewa ba, akwai waɗanda suka zo ta hannun iyalai na, don wani lokaci har gida ake kai takardar neman addu'a na neman ko albarkan aure ko zaman lafiya na aure ko haihuwa ko kaza. Waɗannan ba a rabuwa da su. To ni ma bari na yi copy and paste. Dukkaninku Allah ya san bukatunku, ya san damuwoyinku, kuma duk wanda kuka tura ta hannun iyalai ko abokanan aiki na ko makusanta na, duk bukatunku na alkhairi Allah ya biya, sharri Allah ta'ala shi tunkuɗe. Za mu tashi a darasi na 8 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1445. Jiya da ikon Allah mun tsaya a daidai kan aya ta 118 a Ali Imrana. Yau za mu tashi a kan aya ta 119 in na tuna karatun daidai. Wannan ayoyi da na jiya da na yau suna da alaka da juna. Bismillah, gwani Abdullahi Abba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Ya isa ka ko? To aramma, tun da ka tsaya shi kenan. Wani lokaci da yake karatun da daɗi sai ka ji kaman kada a tsaya. Har ga Allah, karanta ƙur'anin ya fi daɗi akan tafsirin ƙur'anin. Ni dai haka nake. In zauna yanzu ya mun ƙira'an nan ina bibiyan abin da Allah yake faɗa kai tsaye, ni da ya fi mun daɗi. Haka ne? To ina ga yau sai a mana ƙira'ar kawai har mu tashi. Kun amince da haka? Allah ta'ala ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykumul anamila min al ghayz qul mutu bi ghayzikum. Sai ya ce me? Inna Allaha alimun bi dhati sudur. Wannan aya tana da alaka da aya ta baya. Aya ta baya da muka tsaya a kai ta 117 jiya, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. To akan wannan bitana din ne sai Allah ya juyo da magana zuwa ga kan musulmai a ɓangaren addini da kuma magana akan shugabanni a ɓangaren mu'amala ta duniya.
Sai ya ce ha antum ula'i, ga kunan ku kuna son su amma su ba sa son ku. In ka ɗauka addini, kamar yadda muka yi magana jiya, an rinjayar akan as-sabiquna al-awwaluna ake zarga, su ne al-yahudu, saboda babu wanda suka kulla wa musulunci cutarwa irinsu. A ɓangaren mu'amala ta duniya kuma su ne munafukai. Babu wanda suka gajiyar da al'umma a rayuwar duniya irin munafukai. Shi yasa manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ja hankalin dukkan mai mulki da dukkan mai sarauta. In kana da sarauta ko kana da mulki, duk kankantan kujera, duk girmanta, ya ce kana da mutane iri biyu, kowa haka ne: kana da mashawarta na alheri, kana da mashawarta na sharri. Fiyayyen halitta bai toge ba. Wannan ke bayyana mana kuskure mu ce duk wanda suke tare da wani mutanen banza ne. A'a, akan samu na kware ko ɗaya ko biyu ko uku. Kuma kuskure ne ka ce duk wanda suke tare da wani kowa na alheri ne. Ba zai yi ai haka ba. Sai dai mai yiwa ya zama na alherin su suka rinjaya, su ne maybe kashi 99 cikin 100, duk yana yiwa. Amma muhimmin abu, Annabi ya ce mana sallam, mastukhlifa khalifa illa wa lahu bitanatan, bitanatan ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu, wa bitanatun ta'muruhu bil shar wa tahudduhu alayh, wal ma'sum man asamahu Allah. Manzo Allah ya ce dukkan wani shugaba da Allah ya shugabantar a bayan ƙasa iya da mashawarta guda biyu. Mashawartan farko su ne masu umurtansa da yin alheri, wato masu advising ɗinsa akan yin aikin alheri, suna kuma kwaɗaitar da shi da ƙarfafa masa gwiwa akan dukkan alheri. Sannan na biyu, akwai mashawarta na banza, su kuma suna umurtansa, suna advising ɗinsa kullum akan sharri ne, kuma suna kwaɗaitar da shi, suna ƙarfafa shi akan sharri. Fiyayyen halitta, saboda wahalan al'amarin, sai ya ce wal ma'asum, kararre wanda yake an kare shi, shine kawai wanda ya samu kariyar Allah. Wannan yake bayyanawa shine leadership baya yiwa sai da addu'a. Babu failure da zai faru ga shugabanci kamar ɗan adam ya gane cewa ko iliminsa ko wayensa ko dabararsa ko iya dabarbarunsa sun wadatar. Dukkan wani ilimi da ƙwarewa da basira, wallahi ba a nasara sai Allah ya taimake ka. In Allah ya tallafa wa mutum, duk wahalan abu sai ya zo da sauƙi. In Allah bai tallafa ba, duk sauƙin abu sai ya zama ya fi komai wahala. Shugabancin al'umma, ko a ƙauye ne, ko a gari ne, ko a ƙasa ne, ko a ko'ina ne, in ba da taimakon Allah ba yana da wahala. Shi yasa a koda yaushe idan ka samu nasara, to ka gode wa Allah. Saboda me? Saboda ba wayanka ne da iyawa kaɗai ba, akwai taimako na Allah. Shi yasa a duk inda ake shugabanci, to a yawaita roƙon addu'a, a yawaita roƙon addu'a, babu dare babu rana. Yanzu min babil misal, daga cikin lokacin da aka yi COVID-19, ai ta rikita duniya sosai, babu wahal da ba sha ƙasashe da yawa ba. Amma Mauritania, kamar yadda na gaya muku watanni kaɗan da suka wuce, wasu sun ga lecture da na ɗan gabatar a wurin da harshen Larabci. Shugaban ƙasan ya gayyace mu a lokacin muka je. A lokacin da suke COVID-19, da aka duniya ta rikice, babu magani, ba kaza, an rasa ya za a yi, ana shiga halin kawai sai ya ce to a koma masallatai da tsangayoyi da makarantu, a yi ta saukan ƙur'ani ana roƙon Allah. Maganin da suka riƙe shine karanta ƙur'ani da roƙon Allah. Kuma suna daga cikin ƙasashen da suka samu most effective mafita daga dukkan fitintunun COVID. A ɓangaren tattalin arziki Allah ya kare su, a ɓangaren ƙarancin cutuwa da cutar Allah ya kare su, a ɓangaren rashin takurawa mutane Allah ya kare su, a ɓangaren komai Allah ya kare. Don me? Don shugabannin da gaggawa suka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi ya ce wal ma'asum man asamahullah. Duk iyawar shugaba da ilimi, bai san gaibi ba. Duk iyawa, bai san gaibi ba. Kana iya aiki da dabarbarunka, amma dabarbarun nan suna da iyaka. Amma shi yasa duk inda ake shugabanci, in an yi dukkan wani abu da za a yi don a yi nasara, sai a zauna a yi roƙi Allah. Shugaba ya tashi ya yi ƙiyamun laili: ya Allah, insecurity ya dame ni a garina, matsala kaza ta dame ni. Ya yi sallah, ya zubar da hawaye, nemi taimakon Allah. Sai ka ga abin da ya gagari soja, ya gagari ɗan sanda, ya gagari kaza, wallahi sai Allah ya magance masa.
Don Allah da ya baka amanar iya tausaya maka a kanta. In ka kaskantar da kanka gare shi, ka nuna kai ka gajiya, Allah Ta'ala zai taimake ka. Shi yasa kuma duk lokacin da muke neman taimakon Allah a harkoki, to mu riƙa nuna kuma tawali'u lokacin da muke yi. Akwai time da na ba wasu sojoji a Najeriya, Allah ya musu albarka ya taimake su, shawari. An fitar da wani title za a yi yaƙi da 'yan ta'adda, sai aka kira shi "Zaman Lafiya Dole". Ina gani sai na kira wani daga cikin manyan jami'an nasu da yake amintacce, mutumin kirki. Na ce, na ga effort ɗinku kuma abun a yaba ne da kaza da kaza da kaza, amma ba a yi wa Allah ɗagawa. In za ka nemi taimakonsa, ba ka ce masa dole sai ya yi. In muna neman taimakon Allah, sai mun nuna humility, cewa zaman lafiya dole a canja, a yi aiki da wata kalma da take nuna ana neman Allah ya taimaka. Sai aka canja wannan. Daga baya sai na ga an canja, sai aka sami Na? Aka sa me? Sai aka sa "Zaman Lafiya" kawai ko "Operation Zaman Lafiya" haka. Sai aka ce "Operation Zaman Lafiya". To ai shi Allah Assalam ne. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min. Shi Allah shine source of zaman lafiya, kuma shi Allah aminci ne, kamar yadda yake cikin Suratul Hashar aya ta 23. Ka gan kace "Operation Zaman Lafiya", ka kira siffa ta Allah da ya siffata kansa, kana neman taimakonsa. To shi yasa a shugabanci dole sai da addu'a da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah. Kuma wannan ba iya nufin shugaba ya sake jiki ce kawai mun yi addu'a komai zai faru ba. A'a, a wajen gane bitsana na ƙwarai da na sharri, shugaba sai kuma yana da emotional intelligence is very important. Yana daga cikin most important skills na fourth industrial revolution. In kana shugaba, don ka riƙa gane mashawarta na alheri da na sharri, sai ka yi excelling a emotional intelligence. Shine kar ka riƙa yadda kawai reaction na mutane ya riƙa guiding decision da za ka yi taking. Wani zai zo gaba gare ka, shi ya yi zalunci, amma sai zo hankalinsa a tashe kamar shi aka zalunta. "Ni Allah ya isa, wallahi sun cuce ni." Menene? Ya san zalunci ya yi, amma sai mai da kansa yanzu shi ya zama shine offensive. So in ka yadda emotion na mutane yake controlling ɗinka, za ka riƙa decision kana da na sani. Kar ka yadda emotion ya yi controlling ɗinka. Na biyu kuma, kar ka riƙa reacting da emotion irin naka. Daga ka yi fushi sai ka yi action. A'a, ba a haka. So dole sai ka zama kana studying emotion naka da emotion na jama'ar da kake shugabanta. Yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa za ka ga Ƙur'ani yana emphasizing akan emotional intelligence sosai. Ai maganar "Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi", ai emotional intelligence ake koya mana. Ku duba ku, kuna son mutane, ba sa son ku, suna cutar da ku. Me ake magana? Ana so kai aiki da intelligence naka ne. So shi yasa Allah Ta'ala ya ce ku ba "Ha antum ula'i". Shi yasa in kana tare da shugaba kake so ya yi nasara a ƙauyenka ne, a garinka ne, a jiharka ne, a ƙasarka ne, mafi taimakon addu'a da zaka masa a duniya shine Allah Ta'ala ya yawaita masa mashawarta na ƙwarai, ya kuma nisantar da shi da mashawarta na banza. Babu wata addu'a da za ka yi shugaba da ta kai wannan muhimmanci. Don shugaba yawanci ba shi yake implementing abubuwa ba, mutanensa ke yi. In ya samu na ƙwarai da yawa gindinsa, to al'amura suna kyau. Idan ya samu na banza, duk kyakkyawan manufarsa sai ya zama an ɗaura hannunsa, ba zai iya wani abu na kirki ba. Shi yasa gyaruwan al'amura shine mashawarta na ƙwarai su yi yawa, su rinjayi na banza. So a dukkan fadar da mashawarta na ƙwarai suka rinjayi na banza da yawa, insha Allahu Ta'ala za a ga alkhairai ninkin ba ninki. Idan mashawarta na banza suka rinjayi na ƙwarai, to kuma al'amari zai lalace. Allah Ta'ala ya kare mu daga lalacewan al'amura. Allah ya gyara mana ƙauyukanmu, garuruwanmu, jihohinmu da ƙasashenmu gaba ɗaya a duniya. Don haka ha antum ula'i, ha ɗin nan menene hukuncinsa? Malamai sun yi fassara guda biyu. Na me kace?
Za ka gwada ne, Ustaz? Za ka gwada? Haɗin nan yana ɗaukan hukunci biyu. Hukunci na farko, suka ce ha'un ɗin manƙula ce min makani ha ila bidayatil aya. An ɗauko haɗin daga wajenta sai aka dada ita farkon ayar. Wato sai ka cire ta, sai ka mai da ita jikin ula'i, sai zama antum ha'ula'i tuhibbunahu. Sai zama ƙur'ani yana da usulubin ɗaukan harafi ɗaya kai wani wuri don jerin magana ta tafi. Na biyu suka ce tana iya zuwa tana asalin wurinta ne, amma akwai kuma abin da aka goge a cikin aya ɗin. Iya daga cikin balagan ƙur'ani shine akwai abin da ake ɗauke wani abu a bar wani abu. Don me? Don magana ta zama akwai ilimi da fasaha da nuna iyawa a ciki, don babu wanda ya kai Allah iya magana. Suka ce to in mun kaddara wurinta ne, to sai magana ya zama ha antum ya ha'ula'i, sai ya zama ya harafin nida da ha na biyu an goge su, sai aka ce kawai ha antum ula'i. Kuma a wurin malaman ƙur'ani ha ɗin ya da hukunci biyu. Akwai ha antum, za a ja da wace madda? Maddul me? Maddul ja'izul munfasil, ba wajib ba ne, zai zama ja'izul munfasil ne, ba wajibul muttasil ba, saboda kalmomi ne biyu a haɗe. Sannan kuma na iya karantawa da kamar maddu ɗabi'i, a ce ha antum kawai, a yi madda iya harka biyu sai a wuce. Ha antum ula'i, sai a ja. Duka ya halatta, kuma na daga cikin kira'o'i tabbatattu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ha antum, ga kunan, ula'i, ku waɗannan, tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum, ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kulli, sannan ku kuna imani da dukkan takaddun da Allah ya saukar. Bil kitabi littafi da aka kira, amma tun da ya zo da ma'arifa ya zama ismul jins. Duk littafin da Allah ya saukar mu mun yi imani da shi, saboda malamai na qawaid alfiqhiyya da usulul fiqh duka suka ce idan al ta zo a kalma na jinsi, ya zama duk wani abu na jinsin ya shiga. Shine wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Sai a ce al. To in ka ce al ɗin nan, ya zama duk kitab da Allah ya saukar ya shigo ciki. Don haka wa tu'minuna bil kitabi kulli, ai dukkan takaddun Allah. Muna imani da Qur'ani, muna imani da Linjila, muna imani da Attaura, muna imani da Suhufi Ibrahim, muna imani da Suhufi Musa in wani littafi ne saɓanin Attaura, muna imani da Zabura. In akwai takaddun da Allah ya saukar bai gaya mana sunayensu ba, duk mun yi imani da su. Shine wa tu'minuna bil kitabi kulli. Shi original imani ba a tuhumar Allah, ba a bin diddigin abin da Allah ya faɗa sai an san me yasa kaza. Kawai imani original shine sai ka miƙa wuya, sami'ina wa ata'ana. Shine original imani kawai. Ya Allah, mun ji mun bi. Mu ba ma kalubalantar Allah. Duk abin da Allah ya faɗa, mun gane hikimar ba mu gane ba, mun sani ba mu sani ba, wallahi bi kawai muke yi. Kuma wannan shine imani. Kuma saɓani yadda ke cewa wai shari'a saɓanin hankali, a'a, shari'a ba ta saba hankali, don shari'a ta masu hankali ne. Ita shari'ar ta wuce hankalin ne. Yau idan ka tada wanda ya rasu shekara 100 ya zo duniya ya ga ci gaban technology, ai sai ya taɓa hankalinsa. Wannan mobile phone da ya fara shigowa, mutum ya ga babu wani cable da ya kulla tsakaninka da wani, kawai ka ɗauki abu ka yi magana, ba mamaki aka yi ta yi ba? Remote control kawai da talabijin da ya shigo, ai mamaki aka yi ta yi. So wasu al'amura ko a technology ne, in suka zo na farko muna rudewa, sai mun saba sai ya zama normal. An taɓa sauka wata shekara aikin haji da mutanen ƙauye haka, shekarun da dama da aka sauka a Jidda, wani ba ƙauye ya kalli rumfunan nan, aran ma ka gane su, manya-manya farare na Jidda nan, ya juya haka, mutumin ƙauye ne, ya kalla ya kalla, sai ya taɓa mu haka ya ce, "Malam, wannan kan mai sama ne ya yi ko wannan kan?" Ya ce, in ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Wannan kan ai sai mai sama, mutum ba zai iya ba." Wato shi imaninsa dai ala ayi halin ya nuna masa abin da ya fi ƙarfin ɗan adam sai Allah. To kaga dai a duniyance kana ganin sa ba ƙauye, Amma imaninsa kuma gashi intact, ba matsala, tunda da ya yarda da cewa abin da ya gagari mutum Allah ne yake yi. To ai kaga kenan wannan imanin abin ayaba ne. Ka iya kiransa ba ƙauye, amma babu ƙauyanci a duniya da ya wuce ka zama ba ƙauye a addini. Babu ƙauyanci da ya wuce a addininka a ce ba ƙauye ne. Akwai ƙauyancin da ya wuce wannan? Ka san duniya, ka je Amerika, ka je Ingila, ka shiga Dubai, ko ina a duniya ka daga an fara bayan zaka mana, amma daga an zo Qur'ani, daga an ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun, saka je na haka yana matsa. To ai ƙauyanci shine ka jahilci addini. Qur'ani fala saddaka wala salla, sunna fala saddaka wala salla, sallah yadda fiyan halitta ya karantar baka iya ba, azumi baka iya ba, in an ce kai izu ɗaya daga sabbi zuwa nasi ba za ka iya ba. To ai shi ne hakikanin ƙauyanci. Amma dai it's not late ka je makaranta. In shekaran ka 80 ne ko 90, wallahi lokaci bai kure baka gyara alakar ka da Allah. Shi hatsarin rayuwa shine baka fara ba, amma duk yadda ka gane kuskure ka dawo hanyar daidai, to an ci riba, an ci riba. Matashin da bai tafi makaranta ba, bai san addini ba, abun aibata ne. Dattijo mai shekara 90 da ya gane an yi kuskure ya ce mun tube, koma hanyar Allah, yana gyara Fatiha da kula'uzai, abin ayaba masa ne. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka wa idza laqukum qalu amanna, in sun ci karo da ku sai su ce mun yi imani da Allah. Wannan yana magana akan munafukai. Munafukai ko a cikin al'amarin addini ko a cikin al'amarin duniya duk suna iya shiga. In sun gamu da ku sai su ce qalu amanna, wallahi mun yi imani da ku. Mafhum? Qalu amanna, mun imani. Amma Qur'ani yakan faɗa in sun yi imanin nan ba abun a gaskata ba ne a kowane babi. Aran makan na cika ku da surutu, in kana da misalin aya ɗaya ko biyu ba laifi ka ba mu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Siffar munafukai kenan. In suka ga muna masu imani sai su ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da kuka yi imani, abin da kuke yadda da shi shi muka yadda da shi. Amma in sun koma zuwa ga shaidanunsu sai su ce mu muna tare da ku, kawai mu abin da muke musu shine izgili muke musu. To shine munafurci. Wannan cikin Suratul Baqara aya ta 14. Sai ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Allah ya ce hatsarin munafukai, bakinsu na faɗan abin da ba shi ne ke cikin zuciyarsu ba, amma kuma Allah alimun ne fa bima yaktumuna, abin da suke ɓoye wannan Allah ya sani. Wannan ma zai zama cikin Ali Imrana aya ta 167. Don haka ya kuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Allah ta'ala ka kare mu daga munafurci da munafukai. Allah ta'ala ka kare mu. Wa idza khalau addu alaikumul anamila min al-ghayz. Wa idza khalau, in suka wofanta daga gare ku, ku masu imani, ko kuma ku da kuke iyayen gidansu, addu alaikumul anamil, sai su riƙa ciza kan yatsunsu. Al'anamil shine atraful asabi, su riƙa haka. Wato su munafukai suna iya aiki ƙarƙashin mutum amma suna yaƙarsa. Shine abin da Allah yake nufi. Suna tare da shi amma suna tona masa rami. To shi yasa duk mai mulki iya daga cikin muhimman al'amura ka iya gane suwa suke cutar da kai. Musamman irin a yanzu da za ka ga a Najeriya yawan leaking takardu ya yi yawa. Duk wani sirri na hukuma kana iya ganin sa online. Bayan kuma akwai sharaɗi da alkawari na oath of secrecy da ake yi a aikin gwamnati. In ka kai higher level, akwai abin da sai an baka Ƙur'ani ka yi rantsuwa. In kuma kana Krista, za a baka Bible ka yi rantsuwa. So duk abin da ka rantse a kansa fa dole ka kiyaye shi.
Dole ka kiyaye aikin da ka san ba za ka iya ba, kana ƙarƙashin wani, ba za ka iya ba sai ka ci amanarsa, ka ba da haƙuri, ka yi resigning, ka rabu da shi. Amma kar ka cutar da duk mutumin da ya taimake ka, ya baka aiki ko ya ce ka aiki tare da shi, ko da ku kuna da saɓanin addini ko kabila ko gari tare da shi. Wanda ya taimake ka, ya baka aiki ko ya amince ya aiki da kai, so ko da kuskurensa gani, gyara masa. Amma in ka ci amanarsa da kuma Allah ba zai barka ba. Don haka wa idza khalau addu alaikumul anamila min alghayz, sai Allah ya ce kul, ka ce musu, mutu bi ghaizikum, ku mutu da bakin cikin ku. Ba a ce kulu ba, sai aka ce kul, ka ce musu. Bayan magana tana ta magana akan jam'i ne fa, ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaikum al anamila min, sai kuma ya ce kul, ka ce. Bayan ana ta magana jam'i jam'i, sai aka da ɗaya, ba a ce kulu ba, aka ce kul. Saboda me? Iltifati na Qur'ani shine kaman kana dan gyangyaɗe a ce dan farka, farka, farka. To Qur'ani yana iltifati. Yana daga cikin mu'ujizan Qur'ani shine waiwaye. Ana magana da mukhatabuna sai a koma ga'ibuna, ko daga ga'ibuna sai a koma mukhatabuna. Ai shi Qur'ani Qur'ani ne, littafin Allah ne, gagara badau ne, gagara badau kuma ta kowane ɓangare. Qur'ani gagara badau ne, babu kokonto a kai. Kuma ba ka gane gagara badau din ne sai kullum kana karanta shi, za ka gane ƙur'ani gagara badau ne, ɗan baiwa ne, mu'ujiza ce. In kana jin mu'ujiza, to ƙur'ani ƙololuwa ne na mu'ujiza. Perfection da ke cikin ƙur'ani ya wuce abin da hankali zai iya sani. Perfection ya wuce hankali abin da zai sani. Kawai in ka fahimci Larabci, ka san science, ka san modern science, ka san me duniya ke ciki, ka karanta ƙur'ani, shi kaɗai ya isa ya kwantar da hankalinka, ka gane wallahi wannan saƙon gaskiya ne. Ba ka jin ɗanɗanon daɗin ƙur'anin sai ka san me Allah yake faɗa kai tsaye. Qul mutu bi ghaizikum inna Allaha, lalle Allah, alimun, mai ilimi ne, bi zati sudur, da abin da ke cikin kiraza. As-sadr shine guda ɗaya, sudur kuma jam'i ne na sadrun, ya zama jam'u taksir. Inna Allaha, lalle Allah, alimun, masani ne, ba wai iya abin da aka rubuta ba, abin da ke cikin kiraza ma ya sani. Bi zati sudur ɗin nan, abin da yake nufi shine alimun bi sahibati sudur. Wannan zatu din shine sahibatu sudur. To menene sahibatu sudur din? Wace ce sahibatu sudur? Menene abin da ke cikin kiraza? Arama, kana so ka gwada ne? To bismillah, bari mu baka filin.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Wallahi ba ƙarya, a ma ɗan gari dai a ƙur'ani. Allah ya ƙara mana albarka da ƙur'ani. Walakin ta'amal qulubul lati fi sudur wala la ta'amal absar. Muhallu shahi, mu ɗauko ƙarshen aya, Suratul Hajji, aya ta 46. Allah ta'ala yake cewa ba ido ne yake makancewa ba. In ka ga ba a fahimtar gaskiya, ko mutum ya ga gaskiya ya yi ta tawili yana karyatawa, ba idansa ne ya makance ba, idan yana nan doro-doro. Menene makance? Zuciyarsa ce makahuwa. In zuciya ta makance, duk ganin ido hayaniya ne da bankaura. Saboda me? Saboda ba ido ba ne mutum, zuciya ce mutum. To kaga walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, ashe zukata ne ke cikin kiraza. To shine alimun bi dhati sudur din, saboda zukata ne ke ciki. Dukkan jikin ɗan adam babu abin da ya kai zuciyarsa muhimmanci. Shi yasa ɓangare biyu na lafiyar zuciya a kiyaye. Farko, ɓangare na farko shine ɓangaren imani. Duk abin da zai sa imaninka da Allah ya ƙaru, ka kiyaye shi. Yawan karanta Ƙur'ani, yawan karanta siffofin magabata, Yawan yin azumin nafila, yawan yin sallan dare, ƙoƙarin gyara yaƙininka, imani da Allah, tawakkali, as-sabr, al-muhasaba, at-taqwa, duk waɗannan a amalul qulub ne, ayyuka ne na zuciya. Dukkaninsu sai ka kiyaye su a wato spiritual condition na zuciyarka kenan. Al-iman wal yaqin was sabr was shukur wal khawf wal muhasaba wat taqwa, duk waɗannan, wat tawakkul, dukkaninsu a amalul qulub ne. Sai ka san su, ka yi ta training zuciyarka, sai ka zama mutumin kirki. Shi zama mutumin kirki yana da tsananin wahala, kamar yadda marigayi Malam Abba Aji ya faɗa, iya da wahala, amma zama ɗan duniya, ɗan tasha bai da wahala. Shi yasa in kana so ka zama zuciyarka na da kyau, kana da imani da Allah, sai kana zuwa makaranta, ka haddace Ƙur'ani, kana azumin nafila, kana ƙiyamun laili, sai ka samu reno daga wajen magabatanka na ƙwarai, sai ka tashi mutumin kirki. Amma in mutum iya so ya zama shaidani, ana zuwa makarantar koyon shaidanci? Yanzu akwai garin da ba makaranta hadda Ƙur'ani? Akwai inda ba makarantar yara? Akwai a garinku ba inda ba makarantar mata? Ba masallacin da ake sallah? Ba inda ake tahajjud? Duka akwai. Amma akwai makarantar koyon iskanci? Babu. Saboda shi iskanci is automatic, bai da makaranta. Shi duk wanda kaga yake addini, yake bin Allah, inda iskanci halal ne, watakila idan ya buɗe chapter ɗin, kai baka kai ka shiga nursery a makarantar da za a buɗe ba. To, but idan ayoyi suka ƙoshi aramomi da hadisai, sai ka gansu a zaune a nan sun yi kyam. Ɗauki irin kisa Sayyidina Umar, tun a jahiliya fa tsoronsu ake ji. A jahiliya Sayyidina Umar tsoronsu ake ji asali a cikin jama'a, Allah ya kara musu yadda. Amma da ya musulunta fa, akwai ran da wani ya wani ta'addanci zai doke shi, sai aka ce khudhil afwa. Duk zafin sannan sai lilis. Sahabbai suka ce kana waqafan inda kitabillah. Tun da Umar ya musulunta, Allah ya kasa yadda, daga kaja aya sai ka ga ya nutsu, yayi shiru. So in abin ya motsa, kana jan aya, sai ka yi disarming ɗinsa. To shi yasa nutsuwa da bin Allah tana da wahala, sai da training. Amma shedanci ba a zuwa makaranta a koya. Kawai daga duniya ta yi mutum zafi sai ya koya, shi kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce Allah shi alimun ne bi zati sudur. Mu kula da ɓangaren zuciya na imani. Ɓangare na biyu kuma health condition na zuciya, mu kiyaye. Islamically, a jikin ɗan adam ba abin da ke da muhimmanci kamar zuciyarsa. Likitoci sau da dama sukan ce zuciya ko da brain, ko su ce brain sai zuciya. Amma mu a musulunci zuciya ta fi. Kamar yadda Sheku Sam Ibrahim yake cewa hankali ma a zuciya yake, ba a ƙwaƙwalwa ba ne, hankali a zuciya ne. Sannan na biyu, kula da ɓangaren kiwon lafiyar zuciyarka medically, a kiyaye. Wannan zuciyar da muke da ita a jikinmu, a duk 24 hours likitoci suka ce tana pumping jini, kaga tana motsa haka a duk wayewan gari sau ɗaiɗai sau 100,000. A 24 hours tana yin approximately sau 100,000. A shekara tana pumping jini a jikinka, tana pump, tana motsi don oxygen ya shiga ko'ina a jikinka, don nutrients su shiga ko'ina a jikinka su yi flowing. Takan yi 35 million times. Kuma ba inda kake cajinta, ba ka sayan kuɗin kati ka yi cajin mita, ba a ɗauke wutanta. Kuma ana tsaye da wutanta fa, ta daina pumping ɗin nan fa, na sakan 30 ka shiga wani hali. Daga nan fa rayuwar duk sai ta canja, ba za ka iya surviving ba, kawai sai da taimakon Allah. Mutane kaɗai ke surviving ta tsaya. Amma kyautata maka a tana pumping jini, tana sa oxygen yana circulating a jikinka, nutrients na zaga a jikinka, ta maka sau 35 million times a cikin shekara ɗaya. Kai, in ba Allah ba zai maka wannan gata? Sai ka kiyaye da lafiyanta. Daga cikin abubuwa muhimmai, cin abinci mai amfani a jiki. Na biyu, samun bacci isasshe. To, na uku, physical exercise, motsa jini yana da muhimmanci, yana taimakawa zuciya. Ka riƙa yin exercise wanda za ka ɗan haɗa zufa ko za ka ɗan ji numfashinka ya ƙaru.
Iya da matukar muhimmanci. Waɗannan al'amura duka suna taimakawa zuciya. Mu yi ƙoƙarin mu kiyaye su. Avoiding negativity yana da amfani duka ga zuciya. Allah Ta'ala ya taimake mu, ya sa mu wanye lafiya. Waɗannan ɓangarori guda biyu akan zuciya suna da muhimmanci, spiritual aspect da medical aspect na zuciya. Mu kiyaye. Zuciyarka ita ce kai. Allah Ta'ala ya gyara mana zukatanmu gaba ki ɗaya, ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Na'am.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
In tamsaskum hasanatun tasu'uhu. Su munafukai na addini ko na rayuwa, in wani abu mai kyau ya faru gare ku, tasu'uhum, yana bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun, in tamsaskum hasanatun, in wani abu mai daɗi ya faru gare ku, tasu'uhum, yana bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun, in mai muni ya faru gare ku, ya farahu biha, suna matuƙar farin ciki. Wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka yi cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, duk sharrin mai sharri ba abin da zai iya muku a duniya, ba zai iya nasara a kanku ba. Inna Allah, lalle Allah, bima ya amaluna, bisa ga duk abin da munafukai ke yi, muhidun, Allah yana kewaye da shi. In tamsaskum hasanatun, in abu mai kyau ya faru gare ku, tasu'uhum, yana mai bakanta musu rai. A nan sai ya ce tamsaskum, a wajen abu mai muni kuma sai ya ce tusibukum. Menene bambancin massa da kuma isaba? Malamai suka ce al'isaba ya fi shafa da yawa, masu kuma shine ɗan shafa kaɗan. Wato abu mai daɗi duk ƙanƙantansa da ya faru gare ku, ko bai da girma, ransu na baƙin ciki. Shi sa aka kira shi da massa. Duk ƙanƙantan abu, komin ƙanƙantan abu, in dai mai daɗi ne, su ba sa son sa. Idan ba su bai son ka, idan abin da ka fi ƙarfinsa ya faru gare ka, hankalinsa ya tashi. Yau idan ka ba wa aran ma ₦10,000, me za ta masa? To in yana ƙin aran ma, wannan sai ta da hankalinsa, tare da ya san ya fi ƙarfinta. Amma wajen tusibukum sayyi'a, sai aka ce, ba a ce massa ba, sai aka ce tusibukum, shi kuma shafa da yawa. Wato abu mai muni duk faruwansa gare ku, ba sa tausaya muku, murna suke duk muninsa. Wato ba zai kai wai ƙiyayyar ta kai matakin da babu wani abu mai muni da zai faru su riƙa jin kai wannan kan ai yayi yawa, za mu tausaya. A'a, duk girmansa yana faranta musu rai. Shine an ce da ba maguje, abokin gabanka ya mutu, ya ce tukunna ma. Aka ce me kake nufi? Ya ce sai ya je lahira an koro shi. Wato wai ya je rasuwa ma shi gabar ba ta kare ba, wai a can gare ya je lahira a ce babu sunansa a list. Wato a lahira ce mu ba a ce kana zuwa ba, ka tafi. Hankalin sai na ce mu ce babu kai a nan list, ka koma, ba wanda ya ce za ka zo. Wato ka je lahiran ma a karɓe ka, shi a wurinsa ma rahama ne. To shi yasa Allah ya kira a nan, in mai muni ya faru gare ku, duk girmansa yana faranta rai, ba su da tausayi gare ku. Mai daɗi kuma duk ƙanƙantansa, ko da ku kun fi ƙarfinsa, hankalinsu na tashi. Akwai kuma inda Allah ya maimaita kalmomin ya kira harama, ba ni misali ko da guda.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
To kaga a nan zai zama cikin Suratu Tauba aya ta 50. Kaga a nan da sayyi'a da hasana duka sai ya kira da me? Da asaba. Bai kira massa ba, sai ya kira asaba. Wannan kuma iya nufin cewa in mai muni ya faru gare ku, duk girmansa yana faranta rai.
Mai daɗi duk girmansa iya tada hankali. A nan sai aka ce mai daɗin duk ƙanƙanta yana me? Yana bakanta musu rai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wa in tasbiru, in kun yi haƙuri. Haƙurin nan haƙuri wajen bin Allah, haƙuri akan abin da Allah ya kaddara mai daɗi ko marar daɗi, haƙuri wajen nisantan abin da Allah ya haramta. Shine ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Aya ta ƙarshe a wannan sura ko ta 200 kenan. Ku zama masu haƙuri, wa tattaku, ku zama cikakkun masu takawa wajen bin Allah. Allah ya ce la yadurrukum kaiduhum shay'a. Duk sharrin mai sharri wallahi ba zai iya maka komai ba. In dai kana da haƙuri da takawa, to wallahi ɗan adam kaɗan ne bai isa yi ba. Ba a taɓa ganin bayan wanda ya riƙe Allah, ba a taɓa yi ba a duniya. Wanda ke tare da Allah kullum yana nasara. Inna Allah, lalle Allah, bima ya amaluna muhit, bisa ga abin da suke aikatawa Allah ta'ala yana kiyaye, yana sane da shi. Lokaci yayi ko? In ba haka ba da sai in ce ka ɗauko mana wata aya mu fassara wannan, ma tun da lokaci yayi ina ga sai mu haƙura a wurin wannan fassarar ma ya isa ai kogo. Da sai mu ɗauko la tubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Sai ce me? Fa inna dhalika min azmil umur. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. To amma tunda babu lokaci ba sai mun ƙara da ita ba, sai mu tashi wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta.